Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Illar Mata, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, kwana ne inda muka ji Sakina ta sakar masa wani murmushi nan da nan mai mata mai kashe zuciya ta ba tare da ya fahimci komai ba. Uncle, kana nufin sai wacce tafi anti iya tsawa zaka aura? Ba ka zaton mu kuma zamu ke jin haushin ta in tana yi ma tsawa? To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu zamu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Dariya ya ce ta ne ƙwace mata domin ya lura har dai Sakina yarinya ce. Ke dai baki ga amaryar tawa ba, har ƙaramar yarinya ce ba. To yayi tsawa? Babu komai, sai ku taru ku lallaɓa min ita don kar ta ki gudun gidansu. To menene dan ta gudu? Haba haba, ai ina son ta, bana son ta kuma ke guduna. In ta gudu inna zan yi wa kuka. Na sa dariya. La haba dai uncle, ai babu kaya kuka. Shi ma ya dariya mata idan saboda mace ce. Ke ma baki ga samarin ki suna yin kuka ba? Kai, ni dai ban sani ba. To lallai ba son ki suke ba tunda babu wanda yayi miki kuka. La uncle, ni fa ce bana son su ta. Ke wa kike so? Inna fa ta gaya min kina da samari da yawa, shi yasa na tambaye ki shin wa kike so a cikin su. Da sauri ta janye hannunta daga cikin nashi yayin da ta ɓoye fuskarta a jikin saboda kunya. Ya ɗan tallafo haɓarta yana dariya. To ai kin ji irin ta, ke fiye kunya, ko kuma rowar sunan saurayin naki kike yi? Tayi shiru ta ƙi zancen. Ni dai uncle, don Allah ƙyale ni in yi maka shara, kaga fa gidan Anty Fati nake son zuwa. Yace to babu damuwa, ki shirya sauri ki gama sai na kai ki. Tashi da hanzarin da tayi share-share ko ina ta share tas, sannan ta shiga toilet ta warwanke. Yake gidan ya ɗan yi ƙura saboda rashin mutane a ciki, shi dan idonsa na biyu da ita don kawai dai ko kamuwar take yi. Idon shi kyam a kanta, bai da son da ƙaunar da sha'awa, babu abin da yake ji yana ratsa zuciya, amma da zarar ta tuna shekarun ta ji yake jikinta yakan yi sanyi. Sai ta gama gyara gidan sannan ya ɗauke ta a mota suka tafi, suka biya ta kasuwa suka yi wa Anty Fati sayayya. Tunda suka tafi hanya yake janta da hira cikin dabara, yake ta tusa mata ra'ayin aure, yana fahimtar da ita irin daɗin mace take ji a gidan miji har in har tayi sa'ar miji, mijin yana son ta. Sakina jin sai kawai take ba tare da ta gane manufarsa ba, amma da ta ƙudiri a ranta zata ce wa Tijjani ya fito da uncle ɗinta ya bata izini ta turo kowa. Suna zuwa gidan Anty Fati, Nura ya ce ƴar uwata, ƴar uwarshi, ku fara shiri, bana aure zan yi, na ga wata kyakkyawar yarinya ina so. Fati tayi murmushi ƙwarai, sai da ƙarshe zuciya a tunani ya faɗo mata in kam a yau dai zuwan ɗan uwan nayi tare da Sakina kurum, sai zuciya take raya mata ina ma zai so Sakina. Sai yanzu ta gane da su za su dace da juna tunda akwai aure tsakanin su. Gashi kuma yarinyar ta cika ta fara zama budurwa, ko yanzu an yi aure da ita ai ita kam a koyaushe yarinya tana burge ta saboda nutsuwarta take kallon ƙirar jikinta, da ganin yarinyar mijinta zai huta da ɗan cije yatsa. Kash, ina ma yayan nata zai more da auren yarinya, amma haka ba zai yiwu ba tunda ba a yi tunanin haɗa su ba, gashi sun makaro domin har ya riga neman wata. In ma ita tun farko ta tare shi da sharara sai a yi tuwo na maina kowa ya huta. Ko da yake ai babu komai, ya san zai nemi aure a lokacin. Tunaninta ya kashe a lokacin da yayan Nura ya mata sallama zai tafi, ya raba wa yaranta kuɗi kamar yadda ya saba, sannan ya tafi. Yini guda suka yi suna hira da ita ƴar uwar gidan Anty Fati ba sai maraice lokacin da Baba Sale ya dawo sannan ya maida ta gida. Sai da tayi sallah ta ci abincin dare sannan tayi wanka, tana gaban madubi tana aka turo ƙofa, wani yaro yayi kiranta, ashe saurayinta ne Kasim ya zo zance. Bata jima da tafiya ba Uncle Nura ya zo ya so ya keɓe da Sakina suyi doguwar hira sosai. Safiya gobe zai koma Abuja bakin aikinsa, amma abin haushi sai ya tarar da ita a baƙo. Ya shiga ɗakin inda suka daɗe suna hira, lokaci lokacin yakan ɗan duba dawowar agogon da ke hannunsa. Ya matsa ya ga Sakina ta shigo gidan, duk rabin hankalinta na can. Sakina tare da saurayinta. Inna ma ta fahimci haka. Can dai ya gaji da jiran Sakina, gashi dare ya fara yi, da kansa ya tafi ya iske su har ɗakin baƙi, ya ce mata hirar ta isa haka nan ta shigo gida. Nan da nan saurayin nata ya zube a ƙasa cikin girmamawa ya gaisar da cikin fara'a ya amsa gaisuwar yana shiga tare bayan sa a ɗakin Inna ya tsare ta da ido yanda ya sha mur. Ke baki.
Fa nake son sakacin irin wannan zancen haka ba sai a raba dare ana yi, tun ana faɗar gaskiya har a zo ana faɗar ƙarya. Sakina dai tayi shiru bata ce komai ba, sannan ya sake jefa mata wata tambaya: "Ina son ki yanke da gaske, me ya hana shi fitowa tun tsawon lokacin sai ya zo doguwar hira yana cikin ki da ƙarya banza?" Mamaki ya kama Sakina, banda abin Uncle ina ruwan shi da saurayinta? Ta faɗa a zuciya. Ya cigaba: "Daga yau bana son na sake ganin ki da samari barkatai. Ina son ki nutsu ki sani ba auren ki za su yi ba." Sakina ta hangama baki tana kallon shi. "In dai auren ki za su yi, me ya hana su fitowa?" Tace: "Uncle, ai ni ce ban ba su dama ba, amma yau mun gama magana da wannan Kasim ɗin, zai turo iyayensa jibi." Nan take zazzaɓin ido na me yasa ka bashi izinin? Ba a gaya min cewa ba kya son sa ba. Ni dai gaske Uncle yanzu shi nake so. Ke kiga bana son shirme, ki dakatar da shi kawai, domin ni ke ko so zo bazan karɓi maganar kowa ba. Ki dakatar da su zuwa wani lokaci, don yanzu akwai uzuri a gabana da nake son na kammala kafin maganar auren ki. Sai bai taɓa lokacin Sakina irin na yau ba, don ita bata ga dalilin da zai hana ta zance tunda Inna ce ta matsa sai ta fidda miji. Daga bisani ta raya a ranta ƙila da Uncle karatu yake son tayi, shiyasa yake neman ya dakatar da maganar aurenta. In banda haka laifin me Tijjani Kasim yayi mata har da zai ƙi karɓar maganar shi? Aƙalla ya daɗe yana neman auren ta shi. Uncle Nura tun daren da ya ga Sakina tayi kicin kicin ta ɓata rai, sai ya shiga rarrashin ta yana nuna mata baya son fidda miji yanzu, makaranta zai tuna mata, da haka wayo don ya raba ta da samari. Da yake ya san tana son karatu, har da cikin hikima ya nuna mata duk samarin nata ba su dace da ita ba, don tafi son kyau, kawai ta sallame su. Albashi idan ta gama karatu sai da kansa zai zaɓar mata mijin da ce da ita. Da yake ba wani cikakken wayo gare ta ba, sai ta yarda akan haka, har ma ta shaida masa ita ma ta son Tijjani take ba, kawai dai tausayin sa take ji. Aminu kuwa daman ta tsane shi, Inna ce take matsa masa da zancen shi. Da Uncle Nura cikin dabara duk ya zuga akan raba da kowa, makaranta zai koma. Washegari yayi tafiyarsa Abuja ya bar su tare da Inna, bayan ya cika su da maƙudan kuɗaɗe wanda za su yi buƙata. Tunda ya koma ya iske Zainab bata nan, sai ta lokacin ya tuna ashe fa ya kore kafin ya tafi, tunda bai sake komawa ta kanta ba saboda shima ya gaji da halinta, ko ba komai yanzu ya ɗan huta da tsiyarta. Zuwa ofis ya maida hankali akan aikinsa. Bayan kwanaki 4 mahaifin Zainab ya zo Abuja ya iske shi har ofis, suka tattauna, ya roƙi akan ya maida haƙuri ya maida matarsa ta dawo ɗakin ta. Yana jin tausayin surukan nashi akan masa, ya ce: "Shikenan Alhaji, komai ya wuce, insha Allahu za a kiyaye gaba." Tace: "Yauwa, nagode, dama abin da na so ji daga gare ka kenan. Allah ya cigaba da haƙuri, ka san halin mata, dole sha'aninsu sai a haƙuri. Yanzu ni kaina sai da na nuna wa mahaifiyarta jan ido sannan na taho wurinka, don cewa tayi ita sai bata yarda da Zainab ba, wai saboda ta je mata ƙorafin wai ka kore ta ne a dalilin wata yarinya da ka ajiye." Nan da nan Nura ya dafa kai saboda mamakin wannan rashin hankali irin na Zainab, wato baya ga rashin mutuncin da tayi masa har sai da taje gidansu tana neman ta zubar masa da mutunci. Duk da baya so a san tsakaninsu da matar shi, amma wannan karon ya zama dole ya sanar da mahaifinta irin zaman da suke, domin ya sirri na musamman. Mutum ne mai kirki, albasa ce bata yi halin ruwa ba. Allah ne ya haɗa da matsayin da uba amma ko kaɗan Zainab bata gado mahaifinta ba, domin duk ubanta dattijon ƙwarai ne, don dai kasancewarsa attajiri, amma bashi da girman kai, irin mutanen nan ne ba su ɗauki duniya da zafi. Gashi ma yanzu tun daga Sokoto ya taho har Abuja don ya bawa surukansa haƙuri, maida 'yarsa ɗaki, alhalin ya fi shi girma, ya fi sa kuɗi, ya fi shi matsayi. Wannan dalilin ne yasa Nura ya zauna cikin nutsuwa ya fayyace wa baban Zainab irin zaman da suke da cin kashin da take masa da wulaƙancin da take, kuma ya ba da labarin zuwan Sakina da irin ƙuruciyar da Zainab tayi masa akan Sakina, alhalin mahaifiyarsa ce take roƙon yarinyar wacce take matsayin ƙanwar shi, amma Zainab ta buɗe baki tace wai karuwar shi ce. Nan take kunya ta kama mahaifinta, ya ji ya kama zai nutsu, wai a ce ƴarsa ce take aikatawa mijinta irin wannan rashin ɗa'ar. Bai da haƙuri babu abin da ya iya yi wa surukan nashi har suka rabu yana daɗa nanata masa yayi haƙuri. Bayan ya koma Sokoto, abin mamaki, washegari da kansa ya sako ƴarsa gaba suka bi jirgi zuwa Abuja, ya maida ta gidan mijinta, bai bari iyayenta mata sun rako ta ba. Gabansa ta durƙusa ta bawa Mijin haƙuri saboda taɓargazar da tayi masa. A nan uban yayi mata faɗa, sannan ya haɗa ta yayi mata nasiha akan su zauna lafiya kenan tunda ta dawo take bin diddigi, amma ba wai don tsayar da tayi ba. Kusan mai hankali baya fasa halinsa, amma wani lokacin sukan yi zaman daɗi idan dai yake ko sun yi faɗa ta yadda take cin lagonsa, muddin ta kai kanta gare shi yakan maida afuwa kan gari ya waye komai ya ware, domin shi mutum ne mai son burge shi a shimfiɗar. Sannan halinsa yasa ta ƙara ƙamar da yake mutum ne mai riƙo, ba komai aka yi masa yakan a gaba ba. Amma arziki ita wannan ya taɓa wa zuciya, don idan daga ita sai shi ne zata yi masa yadda yake so, tunda tana son shi, ƴan uwan shi ne bata ƙauna. Haka suka zauna komai zaman zaman har tsawon watanni. Ko da yake lokuta da dama yakan yi haƙuri da matar shi ya lallaɓa ta saboda darajar mahaifinta, saboda yawan ayyukan yana son zuwa samu dama ba har azumin watan Ramadan ya kama, sai aka yi yawan su Inna. Haka yayi wa Anty Zainab daɗi, don ko bai so ta ga mijinta ya je gidan ƴan uwan shi ba, wai cewar ta suna zuga shi suka haddasa mata matsala a cikin gidanta. Shima ya gane da zaran yayi maganar zuwa Sokoto ɓata rai take. Haka dai har azumi ya zo ƙare, sallah ta gabato, yayi mata shirin zuwa bikin sallah Sokoto tare da ɗinkunan iyayen da ƴan uwan shi. Nan samu hutu daga wurin aiki tunda sauran kwana 3 sallah ya ɗauki matarsa suka nufo Sokoto. Tunda suka sauka a garin tsiya ta kaure tsakaninsa da Zainab akan raba kayan sallah, saboda ya ware ɗinkuna masu tsada ya ce wai na Sakina ne fa. Matarsa ta dire bala'i, wai me yasa bai daidaita Sakina da sauran ƴan uwan shi ba, saboda me zai sa mata kaya masu yawa ko bai fi su zauna tayi sai fahimci dai irin domin baya son su sake faɗa akan sa, amma sai ta ƙi sauraron sa, ita dai kawai zage-zage take ta nuna kishi akan Sakina. Yace ba haba Zainab, ina son ki fahimce ni fa, Sakina hannun ina ta dole ne in kula da ita fannin sutura domin ina faranta wa mahaifiyata rai tunda ita kaɗai ce yarinya. Jan hannunta suka sauran ƴan uwa ba su dogara da ni ba tunda a gidan mazajen su suke, ban yi musu komai ba, damuwa za su yi don Zainab ta tsani Sakina. Kin yarda tayi dalilin da ya kawo mata, tace ita wallahi sam baza ta yarda da irin wannan munafuncin ba. Ta gaya mata rarrashin ta ya haƙura, sai ta kwashe kayan Sakina tace wallahi sai ta ƙona su da ta gansu jikin yarinyar gara su yi ƙona. Tun yin binta yana roƙon ta bashi kaya har dai ya gaji ya zuba wa sarautar Allah tana ta zazzaga hanci, shi kuma yayi galala yana kallon ta sai kace ɗanta. Can daga mamakin sa sai yaga ta ɗauko hanazar ta zuba a kayan ta fasa shayin, nan take wuta ta kama ta duka nerori ta fara ci gaba gadan abin sai kace shirin fim. Sannan ta dube cike da tsawa, wai ina da abin yi kake, gashi nan ta ƙona kayan yarinya ta taka, na ga abin da zaka yi burge ta da ni, na riga na karanci abin da yake zuciyarka akan yarinyar, duk abin da ya shafi Sakina kafin rawar jiki akan, amma komai sai ka fifita ta. Na lura wannan karon ma so kake ka zagaye ka dinga ɗaukar ta kuna cin amana ta, shiyasa tun muka iso Sokoto ka rasa samun sukuni saboda karuwarka bata nan. A firgice ya kai mata mari ya kai ƙafa ya bayar da ita ta kice a ƙasa, sannan ya bi ta ya sake zabga mata wani wawan marin wanda ya gigita mata. Mari huɗu ya yi mata a jere, sannan da ya tabbatar marin ya shige ta sosai sannan ya ƙyale ta. Cikin ƙunar rai ya nuna ta da yatsa, ji in faɗa miki, ba wai tsoron ki nake ji ba, kawai don sanya zuciyarki gare ni, amma yanzu tunda kika taɓo ni kin sawa kanki, in kin ga dama ki nema ki jera nawa, don na lura ke ƴar iskar ƙarya ce, duk barazanar ta iska ce, baki isa ki hana ni komai. Bari in gaya miki abu guda, waɗannan kayan da kika ƙona kin ƙona iska, yanzu ma wasu zan siyo mata muddin kika taɓa a bakin aurenki. Yana gama faɗin haka ya wata wata ya ɗauki makullin motar sa ya fice daga cikin gidan. Yana fita bai zame ko ina ba sai kasuwa. A nan ya yo wa siyayya na maƙudan kuɗi, sutura kan babu ma na banza, tun daga kan lesukan, atamfofi, shaddoji masu kyau, sannan ya zube masu tsada. Daga nan ya shiga kantin sarƙoƙi ya siya waɗanda suka yi masa kyau, sannan ya nufo gidan kamar da gayya. Ya gaba ɗaya kayan a falo ya zube su, ko kallon inda Zainab take bai yi ba. Haka suka kwana baran-baran cikin ɓacin rai, kowa na jin haushin ɗan uwan shi, amma da yake Zainab ta Tsorata da kukan da ya mata, sam ko inda yake suka bata yi ba, sai fushin da harare-harare ta dinga yi masa. Zainab ɗin ta tsorata da dukan da ya mata, sam ko kallon inda yake kayan suke bata yi ba, sai fushin da harare-hararen ta dinga yi masa. Washe gari Nura ya tura ƙaninsa Abdullahi ƙauye ya ɗauko masa Sakina, da yake ta daɗe a can tun zuwansa Inna ta shaida mata Sakina tana da ƙauye wurin iyayenta, a can ma tayi azumi. Nan da nan Abdullahi ya ɗauki mota ya nufi ƙauye, bai a jima sosai ba sai gashi tare da Sakina. Kai tsaye ya zarce da ita gidan Uncle Nura. Sannan Zainab nan za ta shiga gidan a sanyaye cikin taka tsantsan ta same shi a falo, ta durƙusa cikin girmamawa ta gaishe shi game da yi masa sannu da zuwa. Sannan ta ɗan zauna gefe ɗaya a daddare, shi kuma ya shiga janta da hira yana tambayar ta mutanen ƙauye. Daga nan ya tashi ya ɗebi mata kyakkyawan kayayyakin da ya siyo ya zuba a gabanta ɗaya ɗaya a gabanta. To Sakina, ga naki kayan sallah nan, sai ki shirya gobe na kai ki gurin masu ɗinki su ga gwada ki. Sannan ya ido ya ji me zata ce. Ta ɗan barbaɗa tana murmushi jin daɗi, ta ɗan rusuna tana masa godiya. Nagode uncle, madalla, ƙara maka buɗi, Ubangiji ya jiƙan mahaifa. Ya ji daɗin ƙwarai da addu'ar da tayi masa, gashi ta nuna yabawarta ta hakan gidan godiya kyakkyawar addu'a. Haka dai ya abin ya burge shi, yarinya mai hankali ya faɗa a ransa, ya tuna yadda matarsa Zainab take masa idan yayi mata kyauta bata godiya bare yabawa, sai dai ta karɓa a gwasale. Komai zai siya mata a rame yake gudunta saboda tana taƙama iyayenta masu kuɗi ne, za su iya yi mata abin da yafi haka. Haka dai lokuta da dama idan ta ga abin mai tsada a gidan ƙwarai takan zo ta sa shi a gaba ta tura shi akan lallai ita ma sai ya saya mata ko da ba shi da halin abin. Ita kuwa babu ruwanta da yanayin samun shi, bata lura nauyin iyayenta ƴan uwan da yake kan shi, babu ruwanta da waɗannan tunanin idan kawai ya sa a ji daɗi ta halin yayi. Shi kuma da yake mutum ne mai son farantawa iyali, komai takan so da rawar jiki yake saya mata, amma duk da haka bai sa wa ƴan gwamnata muddin iskancin ta ya tashi bata saurara masa. Sakina dai ke tsugune tayi shiru yayin da ta zuba kayan ido, amma kuma ga dukkan alamu ba kayan ta damu da su ba, kawai dai abin da yake damunta. Lura da hakan Nura ya isa ya samu dab da ita, shima ya tsuguna yayi mata dariya. Ya dai ƴar gidan Inna, me ya faru ne na ganki cikin damuwa, ko daga ƙauye ne ba kya so? Da kai ba tare da ta dube ido. Ki gaya min menene tayi shiru, ba zaki faɗa min ba? Tashi muje gida ki gaya min abin da yake damun ki. Ganin ya damu sai ta ɗan dube suka haɗa ido ta fuskar da kai, idon ta ya raurau kamar zata yi kuka, ta fara magana cikin rawar murya. Ni dai uncle ina son na ci gaba da karatu, gashi nan mutane sun fara damuna, kai kuma ka hana ni sauraron kowa, ka ce zaka samar min makaranta, amma har yanzu kayi shiru, wajen wata 4 kenan baka sake zancen karatu ba. Sai ka gama maganganun ka. Sannan ya tuna da alƙawarin da ya mata, sannan ya manta da ƙaryar da yayi, shi lokacin wayo yayi mata don kar ya bawa samarinta damar fitowa, amma yanzu da kar ta ƙura dole sai yayi mata dabara tunda yarinya ce. Ya dube ta da kyau. To kinga, saurara, ki fiye gajiya, haƙuri, yanzu ma ai ba a fasa karatun naki ya akwai abin da ya tsaya da ni, amma insha Allah tunda na zo garin zan yi ƙoƙarin samar miki makaranta, amma ki ɗan ƙara haƙuri, akwai abin da nake shirin kafin lokacin, ki dai bari a gama da hidimar sallah tukunna ko? Tace to yaya? Tace to. Sannan ta share hawayen ta miƙe tsaye. Ni zan tafi gida, na turo Iliya ya ɗauko min kaya. Duk maganganun da suke yi Anty Zainab na taɓa jikin labulen falon tana jin, sai lokacin ta ga ta miƙe zata tafi, sannan ta koma ɗaki ta sauri, don dai ba wani abu ya faɗa wa yarinyar wanda zai iya sosa zuciyar Anty Zainab ba, amma duk da haka zafin kishi ji tayi zuciyarta tana tafarfasa saboda takaicin ji take ta mata fito da gudu ta shaƙe Sakina, amma ba hali tayi haka tunda tana tsoron saki. Ita kuwa Sakina sai da ta fito tsakar gida ta tuna ashe fa bata ga Anty, don haka ta leɓe ɗakin cike da rashin damuwa da abin da tayi mata a baya. Ta ɗan rusuna, "Anty, ina kwana?" Ta haɗa rai tana amsa a suna gama gaisawa Sakina bata tsaya sauraron ta ba, tayi tafiyar ta, yayin da Anty Zainab ta bi ta da wata shegiyar hararar banza kawai tace a ranta. Ranar sallah ranar ce ta farin ciki gurin dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmi baki ɗaya. Kowa ka gani.
Cikin sabon kaya ana ta murnar baki ya buɗe, an kammala azumin watan Ramadan. A wannan rana, safiya ta sallah ƙaramar komai ta harkokin maza mai gidan nata tururuwar zuwa masallacin Idi cikin kyakkyawar sutura mara tsada, yayin da mata suke cikin gidajen suna ta aikin shafe-shafe da soye-soye na abincin sallah. Saukowa daga masallacin Idi, Uncle Nura bai koma gida sai da ya zarce gidan Inna ta da sunna ta soya fankasu, gida ya cika da ƙamshin taushin lalle ta sa kuwa ta zube kwalliyar sallah ta burge sanye cikin wata masifaffiyar lace baƙi mai manyan duwatsu, sai sheƙi suke sai kace madubi. Gashi dai ɗankwali bata ɗaura ba, kan nata an yafa mata kayayyakin kitso gwanin sha'awa. Santalele santala yatsanta da faratunta sun jiƙe da rauni, yayin da aka ba aka zane da fulawar lalle irin na 'yan Saudiyyan nan. Ganta kai da wuya sai ya kiɗime shi kam. A koyaushe ya ga yarinyar nan takan haddasa masa fitina a cikin ranta, kuma nata sha'awar yake bashi, bare ma yau da ya ganta cikin kwalliyar sallah sai ya ga ta sake zama ɗanye sharaf. Da ƙyar ya iya ƙoƙari ya daidaita nutsuwar shi, da yake ga gidan nasu da baƙi. Akwai ƙanwar Bilkisu wacce take auren Gusau, ta zo yin sallah gida tare da yaranta. Bayan ya shiga falon Inna ya gaishe ta, Bilkisu ma ta bi bayan sa barwa mai aiki Inna suya fankasu. Suka gaisa da ɗan uwanta sannan suka shiga tattauna. Jim kaɗan Sakina ma ta shigo falon, ta durƙusa ta gaisar da shi, sannan ta fara jera masa nashi abincin sallah a gaban. Bilkisu ta zuba wa Sakina ido tana mata kallon tsaf, sannan ta juya ga ɗan, "Wai shin yaya dan Allah me kuke jira da yarinyar nan har yanzu baku aurar da ita ba? Tana da masoya." Yace, "Au baki gaya miki ba ne, ai makaranta zata yi ko?" Bilkisu tace, "Haba ya Nura, wane irin karatu bayan yarinya aure take so?" Ya harare ta, "Wa ya gaya miki aure take so? Af, ku ne baku fahimce ba, amma ni har Gusau taje ta kai mini ƙarar ka hana ta kula samari na." Ya watsa wa Sakina ido yana kallon ta yana dariya, yayin da ita kuma tayi sarar kallon, sai suka haɗa ido tayi saurin kawar da kanta. Yace, "Wai ke nan ƴar gidan Inna, da gaske aure kike so?" Sannan ta ɗan langwaɓa kai ga cinyar Bilkisu tana dariya, "Ni fa uncle ba fa." "To ke Bilkisu kin yi mata ƙarya, don haka kar ki sake damuna da wani zancen aure." Sakina har rawa har nawa take, yarinya ƙarama, yaushe ta isa wani aure? Dududu shekarunta 15 fa. Kai yaya Nura, kai ma zancen kake yi, yanzu kamar wannan yarinyar ace bata isa aure ba? Haba dai Allah, dubi fa Sakina da kyau yadda ta cika da baki ɗaya shafe da dariya yake. Bilkisu mace ce mai son raha, bawa Nura damar kallon Sakina, ya tsaida idonsa ƙyar a kanta yana ƙare mata kallo domin ya ga cikakkiyar Bilkisu tace tayi shikenan. Kansa yanzu ya daɗa gano wasu sirrika na surorin jikin yarinyar da yake bata yafa ko hijabi ba. Nan take ya yaba da tsarin ƙirar Sakina, gashi kam Allah ya halatta wannan wuri turɓashe ya daɗa ratsa shi da matar shi Zainab ce, amma yau ya ga wasu abubuwa masu ɗaukar hankali da ɗa namiji jikin Sakina wanda yake zaton dole ne ta gaya wa Zainab, don babu abin da Zainab ɗin zata fi ta ko ƙyalƙyale da gogewa ba da yake ita hutu ce. Sakina takan ganin ta ga Uncle Nura ta bar shi yanda yake kallon cikin dabara ta sulale bar masa falon ta tafi gurin robar abincin sallah. A lokacin ita kuma Inna ta sake shigowa falon. Nura ya dube ta, "To Inna, lokaci yanda zaki wani abu da Bilkisu tace ƴarki Sakina ta isa aure." Inna Hauwa ta ɗan faɗaɗa murmushi, "To ai daman kai ake jira, tunda mun gama magana da Malam Sale Kwaro kawun Sakina, mu kuma yanzu kai shirya sai a ɗaura aure, domin abin ya sa na shiru don na ji kana maganar karatu ne." Take farin ciki ya kama shi, "Shikenan Inna, tunda yake haka ne, gashi yanzu na zo, ba sai a kafin hutu ya ƙare ba tare da ɓata lokaci ba. Daman wasa nake yi haka ne kar amma manemanta su firfito." Inna tace, "To ƴar uwata, nan suka ku tattauna." Nan ya juya ga ƙanwar Bilkisu ya fara mata bayanin niyyarsa ta son auren Sakina. Wannan abu ba ƙaramin daɗi wa Bilkisu ba, da yake bata san maganar auren ba sai yau. Ko da yake Inna bata gaya wa kowa ba sai iyayen Sakina, amma tunda maganar tayi ƙarfi dole ne kowa ya ji. Ana suka abubuwan da ya kamata a Nura yayi sallama da su Inna tafi. Har ya tada motar sai ya tuna bai yi sallama da Sakina, don haka ya kashe ya aika aka kira masa Sakina gidan maƙwabta inda aka ce ta shiga yin kitso. Tana fitowa ya zuba mata ido, tafiyar sha'awa take bashi domin tana cikin nutsuwa sai kace mai tausayin ƙasa. Tana isowa bakin mota ya saka mata murmushi, ran matsewa yayi.
Da daɗin ban saki kitso ba daga turanki ki yawan antinki. Ta watsa mata idanu tana murmushi. Anti fa kace. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun je mu.